Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Gaskiyar Lamari kashi na 12. Muniba shiru ta yi masa gudun kada ya sake fushi da ita, ya sa ta ce, "Ka yi haƙuri, a bar maganar a iya nan kawai. Ita kuma ina yi mata addu'ar samun miji na gari. Amma tabbas da a ce Munira cousin ɗina ne, zan amince ka aure ta ka haɗa mu mu biyu. Abinka da namiji tuni ya waskace." Cikin dariya ya ce, "Haba dai, ai ba ki ba kishiya kuti na, ke kaɗai kin ishe ni, ba ki ga danginmu duk mata ɗaiɗai suke yi ba?" Muniba ta yi murmushin jin daɗi, duk da ta san kawai ya faɗa ne don ya kumbura mata kai, amma idan Ubangiji ya ƙaddara zai yi, ya ta iya? Bayan ya gama breakfast ya ce ta shirya zai sauke ta a gida don da azahar zai ɗauko su daga airport. Da sauri ta shirya, ko da suka je har za ta fita ya yi saurin riƙo hannunta tana murmushi ta ce, "Menene?" Ya nuna mata kuncinsa. Da sauri ta zaro ido don ta gane mai yake nufi. "Za ki saka na mayar da ke wallahi idan baki bi umarnina ba." Runtse ido ta yi kafin ta yi magana. Ya saki murmushi ganin abin da take yi. "'Yar ƙauye, fita min daga mota." Da sauri ta fita tana haɗawa da gudu. Ammar ya saki murmushi haɗi da godewa Allah da ya haɗa shi da kamilar mata. Ƙarfe 2 ya je airport ɗin ya ɗauko su, suka hango Munira da Aisha yayi cikin wata rantsatsiyar abaya, sun sake ƙiba da haske. Munira da fara'a ta tare shi don yanzu kam ta fara jin raguwar sonsa sosai daga zuciyarta. Fatanta a kodayaushe hakan ya ɗore. Suna zuwa gida Muniba ta tare su da gudu a ƙoƙarinta na son kawar da wancan tunanin daga zuciyarta. Munira cikin murmushi take shafa cikinta tana cewa, "I hope sis da babyn mu a nan." Muniba ta doke mata baki tana cewa, "Bana son rashin kunya, ba ki ga da manya a wajen ba?" Ta faɗa a hankali yadda ba wanda zai ji. Munira bata daddara ba ta janyo akwatin kayan bebin da suka siyo ta tura wa Yaya Ammar. "Big bro, ga tsarabar ku." Ammar yana dariya ya ce, "Allah ya sa wani abin arziki kika siyo," ya faɗa yana buɗewa. Tsananin kunya ya kama Muniba har da Ammar ganin sharrin da Munira ta yi musu, bai yi magana ba illa ya zuge yana murmushi. Tsananin kunyan Abba da Mumi ya sa ya miƙe ya fita yana wurgar Munira da harara. Ita kuwa sai dariya take don alƙawari ta yi da kowane hali ita sai ta fatattaki sonsa daga zuciyarta. Matakin farko kenan da ta fara ɗauka na mayar da shi babban yaya, har ta raɗa masa suna Big Brother. Daga lokacin komai ya lafa a ran Munira, a yanzu kam har tana iya kula da duk wanda ya zo mata zancen soyayya. Cikin yana wata 7 suka tafi, wata guda suka ɗauka suka dawo. Bayan sati 2 Abba ya ce Ammar ya je Abuja ya fara lura da kamfaninsa, hakan ya sa sam baya samun zama. Hakan ya sa Mami ta ce Munira ta je ta taya ta zama, kasancewar Muniban da tsohon ciki. Shafin farko a farkon littafin. Wannan shine asalin labarin, yanzu mai karatu a hasashenka sai ka hasasho wanda zai aikata wannan mummunan aiki ga salihar yarinya Muniba. Zubewa ta yi a gado tana shashsheƙan kuka, ta fuskanci iyayenta da mijin daddinta kaɗai suke tuhuma. Abin da yake damunta, ya za a yi su zaci wai ita za ta kashe 'yar uwarta da ta fi so fiye da kowa a duniya? Aisha ce ta shigo jikinta a sanyaye ta ɗago Munira. "Haba Munira, ya kamata ki rage wannan kukan, a yanzu Didi ba ta buƙatar komai a wajenmu da ya wuce addu'a. Tata ta yi kyau wanda ta yi shahada har biyu. Ta mutu ranar Juma'a kuma a sanadiyyar ciwon ciki, babu laifi ana kyautata mata zaton samun aljanna da izinin Ubangiji." Munira ta ja ajiyar zuciya tana kallon Aisha, ta san ba za ta gane dalilin kukanta ba. Yaushe za ta iya buɗe baki ta sanar da Aisha iyayenta da Ammar ita suke zargi da kisan 'yar uwar tata? Aisha ta miƙa mata kwaf, ruwan tea ne mai zafi. "Karɓa ki sha, na lura da ke tun ranar da aka yi mutuwa yau kwana 2 ba wani abincin kirki da kika ci. Kan tilas Munira ta karɓi ruwan tea ɗin ta sha don ta ita gwanda ta bari yunwa ma ta kashe ta. Tana shanyewa ta miƙa wa Aisha kwaf ɗin haɗi da faɗin, "Na gode Aisha." Ta share mata hawayen da ya gangaro mata. "Ki taso mu je sitting room, ana ta zuwa gaisuwa ba a samun ki, mazan ajinmu ma duk sun zo." Munira ta bi ta salalo salalo, sam ba kazar-kazar ɗin da ta saba yi a tare da ita. Tsawon sati guda ana zaman makoki. Tsawon wannan lokacin Munira hankalinta a tashe yake saboda yadda Ammar yake jifanta da kallon tsana muraran, tamkar zahiran ya kama ta dumu-dumu da laifin kisan matarsa. Yau ma suna zaune a falo ita da Aisha da wasu tsiraran danginsu, kasancewar yau an yi sadakar bakwai, gaba ɗaya an watse sai mutane kaɗan. Ammar da abokinsa Auwal suka shigo, Ammar yana ɗauke da Ikram, Auwal kuma yana ɗauke da Akram.
Akram tana ganinta ta fara zullo alamar ta gane ta, duk da take yarinya 'yar shekara guda da rabi, sai gwaranci take tana miƙa hannu, amma sam dadinta ya ƙi ya sake ta. Wata ƙwalla ta zubo wa Munira, ta ji tamkar ta finciko ta. Fuska a haɗe ya ce da ita, "Ke, kira Mami, za su yi sallama da Auwal." Jikinta a sanyaye ta miƙe don kiran Mami. Ammar ya bi ta da kallon tsana, al'amarin da ya ba wa Auwal mamaki. A gefe cikin ɗari-ɗari ta durƙusa take gaya wa Mami ana magana da ita. Ba tare da ta kalle ta ba ta ce, "Waye?" "Daddyn su Akram ne," Muniba ta ce a sanyaye. Mami ba ta sake mata magana ba, don har ga Allah haushinta take ji tunda har za ta iya kashe 'yar uwarta saboda ɗa namiji. Haka ta miƙe ta fita, tana fita Mamin ta zo, fuska a ɗan sake suka gaisa da Auwal, yake sake yi mata gaisuwa. Sannan ya yi mata sallama. Tsawon sati 2 sannan gidan ya washe tas, Momin Ammar ne kawai suke zuwa sai dare su tafi. Yau suna tafiya Ammar ya shigo fuskarsa a haɗe alamar ya sha kuka, don tunda Muniba ta mutu sai soyayyarta ta dawo sabuwa fil a zuciyarsa. Kullum ya zo barci sai ya yi da gaske yake samu barci ya ɗauke shi, don haka gaba ɗaya ya rame ya fita hayyacinsa. A gefen Abba ya zauna ya zuba tagumi. Abba ya dafa shi, "Haƙuri za ka yi, ka ji Ammar, ita rayuwa haka ta gada, kowa sai ya ɗanɗani ɗacin mutuwa." Ammar ya sunkuyar da kai, sai ga hawaye ya fara zubo masa shar shar. Abba ya ja shi jikinsa ya rungume yana rarrashi, duk da shi ma jinsa yake yi kamar ya rushe da kuka, yana son Muniba sosai a ransa, don yarinya ce mai shiga rai, musamman da ya kasance al'amuran duniya kaf ba su dame ta ba. Ammar ya ɗago yana kallon Abba, "Yanzu Abba shi kenan haka za a bar ran Muniba ya tafi a iska alhali an tabbatar poison ɗinta aka yi?" Abba ya ja ajiyar zuciya, "Ina sane Ammar, na san abin da zan yi." Duk da ya faɗa ne kawai, amma shi da kansa ya san babu abin da zai iya yi aikatawa. Tuhumiwa Munira idan aka tabbatar ita ce shi kenan laifin zai bi ta kanta, don haka zai dai ci gaba da bincike da kansa a hankali. Jikin Ammar a saluɓe ya miƙe da niyyar barin wajen. Abba ya ce, "Sai haƙuri Ammar, ka kuma shirya komawa wajen aikinka." Mami ta ja ajiyar zuciya. Yau ma ya dace ya koma gidansa, sai an yi 40 insha Allahu za a kwaso kayanta a rabawa magada. Da sauri Ammar ya girgiza kai, "Mami, ba zan iya ba, ba zan iya zama a gida ba duhu nake gani idan duhu nake ganin gidan yana yi a duk sanda na shiga tunda babu hasken cikinsa." Daga haka ya fice. Mami ta bi shi da kallon tausayi. Haƙiƙa Ammar ya yi rashin jajirtacciyar masoyiya. Yana fita ta mayar da kallonta kan Abba, fuskarta a haɗe ta ce, "Ni fa a tunanina sam hukuncin da ka yanke bai dace ba. Ya kamata a yi bincike, idan har ita ɗin ce a yanke mata hukuncin da ya dace da ita. Ni ban ga dalilin da zai sa a ɓoye laifinta ba." Da sauri Abba ya bi ta da wani kallo, "Kina so ki ce min ke ma kina bayan Ammar da ya ce a kai ƙara?" Cikin ɓacin rai ta ce, "To don me za a rufa mata asiri alhalin hakan cutar da ita kanta Muniran za a yi? Tunda Allah da kansa ya ce wanda ya kashe a kashe shi, ko kana so ka ce min da ta ji kunyar duniya gwara ta ji na lahira? Idan ban da son zuciya mai ya kai ta ta kashe 'yar uwarta akan ɗa namiji? Shi kansa Ammar ɗin a yanzu ba na son ganinsa wallahi, tunda a dalilinsa ta silarsa zan rasa 'ya'yana da na mallaka biyu a duniyan nan." Wani kuka ya ƙwace wa Momi, cikin muryar kuka take cewa, "Da na san haka ne wallahi Munira ma ba za ta aure shi ba, gwanda su rasa shi gaba ɗaya su biyun." Cikin zafin zuciya Abba ya ce, "Kin ga ya ishe ki DJ, wallahi ko da wasa kika sake kika bar wani ya ji wannan magana sakin ki zan yi. Idan ma ita ta aikata ɗin ke ba za ki rufa mata asiri ba?" Cikin zafi ta ce, "Ba zan rufa ba, don kuwa idan na rufa ma na cuce ta." Mari Abban ya sakar mata, "Kada Allah ya sa ki rufa ɗin, in dai ba ki da hankali ki je ki kai 'yarki kotu ƙara da sunan ta kashe miki 'ya, ke ma kin san hukuncin da za a yanke mata. Wane ne ya rasa ke tunda ke ce ba ki da mahaifa, ni kuwa ko yanzu na yi aure zan hayayyafa, sha-sha-sha kawai." Sosai Momi ta ji zafin marin da yi mata, ga gori ya haɗa mata da shi, amma ta gintse cikin ɓacin rai ta ce, "Sai me don na rasa su, Ubangiji zai haɗa mu a aljanna, na san gata na yi mata da ta mutu da haƙƙin rai a kanta ba, ka san makomarta za ta kasance wuta, kuma aure ka yi mana Ka yi mata huɗu ma ba ɗaya ba, amma sai na kai ta an yanke mata haddi wallahi. Abba ya cije leɓe haɗi da furta, "Ubangiji Allah ya baki sa'a, ina tabbatar miki daga nan kika ɗara sama da bakin gate ba da yawuna ba. Duk namijin da ya ganki a hanya ko kika yi magana da shi, Allah ya isa haƙƙin aurena da yake kanki." Ya fice daga falon haɗi da turo ƙofa da ƙarfin gaske. Sai a sannan wasu hawayen baƙin ciki suka zubo wa Mami. Tabbas a yau ta yi da na sanin haihuwar Munira, duk da bata ga wannan baƙin cikin ba. Da tana da ikon yanke hukuncin da kanta za ta yanke wa Munira hukunci ba tare da kowa ya sani ba gudun fallasuwar asirinsu, amma haka nan za ta jure ta fallasa sirrin ɓoyen da ta kai Munira ƙara, duk da ta san midiya sai ta yaɗa wannan baƙin labarin. Amma hakan da za ta yi shi ne kaɗai gatan da za ta yi mata da a ce ta mutu da haƙƙin rai a kanta, wanda a bayyane take makomarta wuta ce matuƙar ba a yanke mata haddi ba. Ita har mamakin mijinta take da son zuciya ya rufe masa ido. Da safe kuwa Daddy yana zuwa Mami ta ce, "Daddyn yara, akwai maganar da za mu yi." Da sauri ya zaburo. Abba kenan yana watsa Momi harara. Mami ko kallonsa ba ta yi ba, tunda dai a gida ne ba a waje ba da ya ce baya so ta yi magana da kowa. Mami ta gyara zama haɗi da kallon yaran da suke wajen. "Ku ɗan shiga ciki, za mu yi magana da abbanku." Yaran suna fita Daddyn ya ce, "Ina jin ki, Dije." Ita kanta gabanta faɗuwa yake, tana tunanin ta faɗa masa ne ko a'a, sai dai ta hasaso rashin faɗar ma sam babu amfani, don haka ta saki ajiyar zuciya. Maganar mutuwar Muniba, ba mutuwa ta yi ba, ba mutuwar Allah ta yi ba, akwai wanda ya kashe ta. Da sauri Daddy da Momi suka zaburo jin zancen tamkar almara. Cikin rawar murya Daddy yake kallonta. "Kamar yaya?" Ita kuwa Momi lugude gabanta yake yi, tana tunanin kada dai son zuciya ya kai Ammar ga kashe Muniba don ya maye gurbinta da Munira, duk da dai baya gari a lokacin, amma son zuciya zai saka ya iya sa wani ya aikata. Mami ta runtse idonta, hawaye ne kawai yake ɓulɓulowa daga idonta. Cikin wani yanayi ta furucin bayan ta danne son zuciyarta, "Munira ce ta kashe 'yar uwarta." Gaba ɗaya gurin numfashinsu daina aiki yayi na wani lokaci sakamakon jin furucin Mami, musamman Abba da bai yi zaton Mami za ta iya aikata abin da ta ce ba. Ya yi ƙasa da kansa, zuciyarsa tana tunanin wani irin hukunci ne ya dace ga matar tasa. Daddy ya ɗago yana kallon Mami, duk dauriyarsa sai da wasu tarin hawaye suka zubo daga idonsa. Cikin rawar murya ya ce, "Dije, ta yaya za ki yanke wannan hukuncin bayan baki tabbatar ba?" Tabbatar ta ce bayan kaf annurin fuskarta ya ɗauke, ta shiga ba su labarin abubuwan da suka wanzu a lokutan baya, har da sanadiyyar ciwon Munira. Daddy gaba ɗaya ya hau kansa da faɗa. Faɗi yake, Ta yaya Ahmad za ku rufa min wannan tarin matsalolin? Yanzu mai gari ya waya? Don ta Muniba na tabbatar ta san halin da 'yar uwarta take ciki, za ta iya bar mata shi. Ni duk da na san wannan matsalolin ma ba zai auri kowa daga cikinsu ba wallahi, sai dai ya auro bare. Yanzu ba ga irin ta nan ba, ta yaya kuke so mu kalli duniya mu ba su wannan baƙin labarin? Ƙanwa ta kashe yayarta sakamakon tana son mijin yayar tata. Labarin da sai ya zagaye gaba ɗaya ƙasar nan, idan ba a yi wasa ba har da ƙasashen ƙetare. Da tun farko an yi wa tufkar hanci ba da hakan ba ta faru ba. Babu wanda ya isa ya bashi amsa sakamakon kukan da ya yawaita a kan fuskokinsu. Ba ita kaɗai ba ce abin zargi, Ammar ma abin zargi ne, Momi ta faɗa cikin muryar kuka. Cikin matuƙar tashin hankali suka ɗago suna kallon ta sakamakon jin maganar kamar saukar aradu. Momi ta ɗago kai tana girgiza kai, dole ne shi ma ya zama abin tuhuma. Nan ta shiga ba su labari. Daddy Kabir ransa a ɓace ya shiga faɗa, kamar me, dama shi masifa ce da shi sosai balle ya samu abin yi. "Kun cuce ni, kun cuci kanku, ku da duk kun san da wannan ƙudundune-ƙudundunen lamarin kuka ɓoye min, gashi nan kun saka yaran nan a cikin masifa da babu wanda zai fitar da su." Abba ne ya yi magana, "Shi ya sa tun farko na ce a bar maganar nan, wannan mai taurin kan ta ce sai an fitar da ita, ba dole ta fitar da ita ba tunda tana son ta wanke 'yarta daga cikin masifar da ta kai kanta.
Ta hango mata? Kai ka san haƙƙin rai kuwa? Don haka ta yi min daidai, hakan shi ya kamata ta yi. Ni da kaina yanzu zan yi waya police station a zo a tafi da su a tuhume su, idan sun ƙi amsawa kuma daga can a tura su court har sai an gano gaskiyar lamari. Abba ya ce, "Amma yaya ina ganin hakan ba mai ɓullewa ba ce, mu da kanmu za mu daɓa wa kanmu wuƙa a ciki." A zafafe ya ce, "To shi ne me? Kai abu ɗaya kake gudun surutun mutane, kada ka ji kunya a duniya, ba ka tunanin kunyar lahira ta fi ta duniya? Menene amfanin rufa musu asiri alhalin gaskiya ta bayyana ƙuru-ƙuru? Gwara su ma a sauke musu laifin da yake kansu da su mutu kafirai tun da dukkansu baligai ne." Daga haka ya kira wayan police station ya ba su address ɗin gidan tare da sanar da su su zo ga masu laifi. Duk abin da ake yara suna cikin gida ba su sani ba. Ammar ma yana ɗakinsa bai san wainar da ake soyawa ba har zuwa sanda dadinsa ya aika a kira sa. Munira dama sanye take da hijabi, Daddy ya ce ta zauna kawai haka, Ammar ma da ya zo cewa ya zauna haka. Suka zauna a gaban iyayensu ba tare da sanin dalili ba. Sun dai lura fuskan iyayen nasu duk kuka suke yi. Tsawon mintuna 20 kafin su ji ƙarar jiniya 'yan sanda ya karaɗe wajen gidan. Daddy ne ya miƙe haɗi da cewa, "Ku miƙe ku wuce mu je." Suna zazzara ido suna kallon su cikin mamaki. Ammar ya ce, "Lafiya Daddy, ina za mu je?" Daddy cikin haɗa rai ya ce, "Police station." Ammar ya zara ido, "Police station kuma Daddy? Tun da issue ɗin na gida ne ai da an bar ta an hora ta a gida kawai." Wani kallo Daddyn ya zabga masa, "Kana zaton kai ɗin ka tsallake ne? To kai kanka abin zargi ne, don mominka ta faɗa mana tuni ta gano kai ma kana son Munira, don haka babu wanda zai tsallake a cikinku." Wani razanannen kallo Ammar ya ce, "Abba ka gaya musu ni ba ruwana tunda ba a tabbatar da wata shaida da za ta nuna ina son ta ba. Duk hasashen Momi ne, ta yaya zan so ta alhali ina son yayarta? Ta yaya kuke zaton zan kashe matata?" Daddy ya watsa masa harara, "Ita ta yaya kake zaton za ta kashe 'yar uwarta? Ku tashi mu je station idan ba kuna son asirinku ya gama tonuwa ba ne." Munira cikin wata baƙar zuciya da bata san tana da ita ba ta miƙe ta yi hanyar waje, ita kanta ba za ta ce ga inda take cilla ƙafarta ba. A yanzu kam ta fi buƙatar mutuwarta fiye da rayuwarta har za ta shiga motar shiga ba biya. Daddy ya ce, "Shigo nan Munira." A yanzu kam tausayin Munira yake ji fiye da yadda yake jin na Ammar. Kuka take sosai har suka isa police station ɗin. Daga ofis ɗin DPO Abba da Daddy suka tsaya suke sanar da shi issue ɗin na gida ne, abin da kawai suke so a tuhume su su gano gaskiyar lamari. DPO ɗin ya yi masa alƙawarin insha Allahu case ɗin zai tafi yadda ake so, amma za su riƙe Munira da Ammar sai abin da hali ya yi. Suna komawa gida Aisha da Mama da kuka suke tambayar su dalilin da yasa aka tafiyar da 'yan uwansu. Babu wanda ya iya ba su amsa sakamakon yanayin da zuciyoyinsu suke ciki. Tabbas al'amarin da ciwo ne. Shi ne kawai abin da ni Dr. Nashe na ce, na san wasu da dama sun fara zagina akan cukurkuɗewar al'amarin. Afuwan makaranta, komai zai tafi yadda ake so, abin nema dai a gano makashin Muniba. Bayan kwana 3, zuwa wannan lokacin tuni labari ya fara baza dangi an kulle Ammar da Munira a prison ba tare da sanin dalili ba. Dangi da dama sun fara hasashe-hasashe har labari ya isa kunnen Hakimi. Cikin matuƙar tashin hankali Hakimi ya tura aka kira masa 'ya'yansa Ahmad da Kabir, daga shi sai su a falonsa ya tambaye su gaskiyar lamari. Faɗa yake yi sosai tare da sanar da su yaushe suka yi girman da har za su ɓoye masa abu. Ya ci gaba da, "Za ku sanar da ni ko sai na ci mutuncinku?" Daddy Kabir yana zufa yana komai ya fara ba wa Hakimi labarin yadda abubuwan suka kasance sosai. Hakimi ya ji wani tashin hankali ya same shi har ya gaza furta komai. Tsawon lokaci yana jan numfashi kafin ya miƙe ya yi cikin ɗakin. Al'adarsa kenan mafi yawan lokuta idan ransa ya ɓaci ya fi so ya kaɗaita a cikin ɗaki gudun kada ya zartar da hukunci ba a cikin hayyacinsa ba. Shi yasa yakan bari zuciyarsa ta lafa kafin ya yi komai. Jikinsa a saɓale su ma suka bar gidan. Sai washegari da safe Hakimi ya yi wa Daddy Kabir waya akan ya zo ya kai shi police station ɗin. Ko a hanya shi ma faɗa yake ta yi wa Abba.
Don me ba za a fasa bashi ko ɗaya ba tunda an fahimci duk sun faɗa a tarkon sonsa? Abba dai ba bakin magana illa zazzara ido da yake ta yi. Lokacin da suka je police station ɗin, sun tarar da Munira gaba ɗaya ta fita hayyacinta, haka shi ma Ammar ɗin duk tambayar da aka yi masu amsa ɗaya suke ba su, ba su ba ne. Hakan ya sa da hakimi ya zo ya buƙaci ganin su, su suka ba shi dama. Hakimi ya ƙura wa Ammar ido da son ya gano gaskiyar lamari, bai hango komai ba, hakan ya sa ya ce, "Ammar, dube ni nan." Ammar ya ɗago, idonsa ya yi jawur alamar ransa a matuƙar ɓaci yake. Hakimi ya ja ajiyar zuciya. "Ammar, ka sani idan ka ɓoye min ba za ka ɓoye wa Allahnka ba, kuma wallahi da kunyar lahira gwara ta duniya. Kada ka ji kunyar faɗar gaskiya, domin duk ɗan adam ajizi ne, babu wanda yake ƙetare laifi sai wanda Allah ya tseratar, don haka kada ka ji shakkar faɗar gaskiya." Wani irin gumi ne yake tsatsafowa Ammar bayan ya gama jin abin da hakimi ya ce. Hakan ya nuna shi ɗin ma a nasa hasashen shi yake zargi. Idon hakimi bai bar kansa ba, hakan ya sa ya ce, "Wallahi tallahi billahi lazi ba ni na kashe ta ba, kuma ko kaɗan ba ni da hannu a cikin kisanta." Hakimi ya shiru yana dubansa kafin ya ce, "Shikenan, Allah ya kyauta." "Amin," ya ce a sanyaye. Bayan ya gama da shi hakimin, Munira aka kira masa, ita ɗin ma sai da ya ƙura mata magana. "Ke, ina son na san gaskiyar lamari akan maganar 'yar uwarki, ke ce a gidan a tare da ita, don haka ke ce abar tuhuma. Ki faɗa min gaskiya tsakaninki ga Allah, idan kin ɓoye min ba za ki ɓoye wa Allah ba." Hawayen da yake zubo mata tuni suka ƙara sintiri akan fuskarta ganin hakimi fitowa ne kawai bai yi ya ce mata, "Munira, ke ce kika kashe 'yar uwarki" ba, amma ta gama fahimtar ya fi amanna ita ta kashe ta. Cikin wata irin murya ta ce, "Wallahi tallahi ba ni bace na kashe ta." Wata irin murya ta ce, "Wallahi tallahi ba ni ba ne na kashe ta, duk da kasancewa ta a cikin gidan." To mai saurare, a nan za mu dakata, sai Allah ya haɗa mu a shiri na gaba.